Neman afuwa da jinkiri da aka samu da wasu dalilai wanda suka fi ƙarfin mu, Allah a yi haƙuri a mana afuwa. Insha Allah muna za mu kuma fara yi karama wannan wuri, kuma muna kowa zuwa, muna kowa saboda zuwa da matsayinsa. Kowa a nan ya zo babba ne, saboda ya zo ne ya halarci wani sha'air daga cikin sha'air Islam. Da farko za a yi saukan Alƙur'ani ne wa yara, sannan za a ɗaura aure. Wannan kowanne wani abu ne muhimmi a cikin musulunci. Da ce ba aure, da dukkan mu ba samu ba. Saboda haka nan muna kowa suna zuwa, kuma Allah muna ƙara wa ƴan uwa haƙuri saboda a duniya da aka samu saboda wasu dalilai da suka fi ƙarfi, Allah ya iya mana. Insha Allah.
Sai ka rubuta wajen sama da ƙasa.
Ok. Eh to, ba rubuta Amana Rasulu ba? To ai yadda tsari yake kenan. Sai rubuta Amana Rasulu ake biyawa, in an gama sai a biya.
عن ضلال وعن إغواء.
Me wannan din ne, dakata mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
لها ما كسبت.
لها ما كسبت.
وعليها ما اكتسبت.
وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا، ربنا لا تحملنا، ربنا ولا تحملنا إن نسينا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا.
واعف عنا.
واغفر لنا.
واغفر لنا.
وارحمنا.
وارحمنا.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
To wannan shi ake kira sauka. Farko da aka yi kuma makarantar Qur'ani za a biya muku a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da kuka iya aka ƙara da Bismillahir rahmanir rahim. Da kuka iya aka ƙara da Fatiha. Bayan nan sai aka ƙara muku to Fatiha a sama da Bakara take. Abin da yasa aka koya muku Fatiha ba za ku iya sallah ba ku ita ba. Shi yasa aka ɗauko ta can ƙololin sama da Bakara aka biya muku ta, ba wai dan kayan nasu da kuke ba nasu take ba, sama da Bakara take. Amma in an jira sai an sauke a iya ta za a sauke ba yi sallah ba kenan. Shi yasa aka fara koyon ta. In aka iya ta sai a biya muku nasi, daga nasi sai falaki, sai zuwa ma tabbata da idza ja'a qul ya inna a'tayna, ana ta tura har aka zo suratu Ali Imrana. Bayan kun gama suratu Ali Imrana aka biya muku Bakara, yanzu wacce muka gama yanzu kenan ƙarshen Bakara. Shine ma'anar kun yi sauka. To ma yi sauka kuma ba za a tsaya haka ba, da an sauka za a biyo. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khairun nasi alhalu almurtahilu alladhi yadribu min awwal alquran ila akhirih kullama hadartahu kullama hadartahu. Fiyayyen mutane shine matafiyin da yake tafiya ya ɗauko tafiya tun daga farkon Alkur'ani ya yi ta tafiya sai ya kai ya sauka. Da ya sauka maimakon ya tsaya ba zai juya ba sai ya juya. Yana sauka sai ya sake hawa, da ya sauka sai ya sake hawa. To yanzu kun sauke kenan, da aka ba tsayawa yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, za mu jiyo tare da ku. Wannan shine juyowa, za mu sake juyowa daga Fatiha kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To cewa suratul Baqara madaniyya kuma 235 aya wa 80 aya, shi wannan baya cikin Alqur'ani, sharhi ne. Yana faɗin wannan sura ita ce ake kiranta Baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina aka sauko ta ayan ta 285. Shi yasa kuka ga ba a rubuta shi cikin nassin Qur'ani, sai a rubuta shi a kewaye. Ko mu a mu gaddawa mu aramomi sai mu rubuta shi da jar tawada dan mu ga wannan ba Qur'ani ba ne.
Shi yasa muke rubuta shi da jar baya da jar tawada saboda a rarrabe shi da Alƙur'ani. Tarjama ne, sharhi ne, faɗin cewa wannan sura da take kaza, ayoyin ta kaza, a nan farko na gari kaza ta sauka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alif Lam Mim.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يقيمون الصلاة.
يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya albarka, Allah ya ba ku karatun albarka, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama haske a kabari a garin mu, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama abokin rayuwar mu a duniya, abokin kwanciyar mu a kabari, kuma hasken da zai ja mu a lahira har zuwa aljanna. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa Alƙur'ani kira da cikin wani hadisi da Imam Tirmidhi wanda aka yi daga al-Imam Ali ibn Abi Talib ta hanyar Al-Harith al-A'war, yana cewa shi Al-Qur'ani igiyan Allah ne wanda Allah ya riƙe ɗaya gefen, ɗaya gefen kuma ya sake wa bayi, ya sauko mana da shi mu kama mu riƙe. Matuƙar mun riƙe ɗaya gefen to ba za mu ɓata ba. Yana cewa la ya kulku ala kasir rab, yana cewa fi na man qablakum wa hukmu man wa bainakum ma bainakum, khabar man qablakum wa hukmu ma bainakum wa khabar man ba'dakum, aka ma qala. A cikin Alqur'ani akwai labarin waɗanda suka gabace ku, akwai hukuncin abin da ke gudana tsakanin ku a ciki, akwai labarin wanda ya zo nan gaba. Wannan Alqur'ani in ka kasa shi kusan kashi uku, za ka samu kusan kashi biyu ya sauka manzara sallallahu yana Makka ne. Surorin da ake ta musu Makkiya Makkiya nan duk yana Makka ne da hijira ba suka sauka. A Madina kuma kusan fiye da kashi ɗaya da wani abu kaɗan ya sauka a Madina. Manzala sallallahu alaihi farkon saukan Alƙur'ani a Makka ana rubutawa, waɗanda ba sa iya haddacewa, har aka zo Madina ana rubutawa. Yana ce la taktubu anni shay'an ghayra alqur'ani wa man kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamhu. Duk abin da ku ji a baki na ba alqur'ani ba, kar ku rubuta. Wanda duk ya rubuta abu da ya ji a baki ba alqur'ani bai goge. A farkon musulunci haka dokar take, saboda Alqur'ani ya samu zama a zukatan mutane, ya zauna kar ma ya surke ko da hadisi. To ana nan da aka zo Madina ana rubutawa, daga bayan izini a rubuta hadisi ƙarshen rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Sannan lokacin da ya rasu ba ɗaure Ƙur'ani aka rubuce shi a gafaka aka ɗaure shi daga farko har ƙarshe ba, amma akwai mahaddata a cikin sahabbai.
To bayan ya rasu zamanin Sayyidina Abubakar aka je yaƙi na ridda na kafiran Yamama waɗanda suka ridda. A nan sai Allah ya saukar da jarabawa, aka samu mutane da yawa suka yi shahada, ciki har da mahaddata Qur'ani da yawa. To a nan ne Sayyidina Umar zai samu Sayyidina Abubakar khalifa, ya ce masa: ya khalifa Rasulullah, laqad istaharra al-qatl fi al-qurra'i yawm al-yamama fa ara an najma al-Qur'an. Kisa yayi yawa cikin mahaddata a yaƙin Yamama, ina ganin lokaci yayi mu tara Qur'anin nan, kada a yi ta kashe su, wata a waye gari ba mahaddaci ba Qur'ani, gara a rubuta a ajiye. Sai Umar Abubakar ta saka kai za ka ce ne abin da annabi bai rubuta a yi ba, wallahi ba dan kai ba ne, kowa ya siya ga da masa ta shi bani waje. Ya ce to ina roƙo Allah ya buɗe zuciyarka kai ma ya sa ma wani annabi ya samu. To daga baya sai Abubakar shi ma ya ji shawara nan ta yi, sai ya kira shi ya ce masa ni ma na ga ya kamata a tara Qur'ani, amma wa za mu sa ya tara? Dan marubuta wahayi suna da yawa, akalla sun kai mutum 30. Kowa zai ce ni ma ya taɓa sa ni rubutu, ni ma manzo sallallahu alaihi ya taɓa sa ni rubuta wani, sun kai mutum 30. Wa za mu samu? Sai suka ce to ba matashi mai hankali wanda yake makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yawan kiransa ya rubuta wahayi, babu kamar Zaid dan Sabit. Sai suka kira Zaid dan Sabit, suka gaya masa muna so ka tara mana Alqur'ani dan kar a yi ta mutuwa wata a nema ta rasa Qur'ani ya bata. Zai je ce a'a, yaushe annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam an za ku sa ni abin da annabi bai ce ayi ba? Wallahi ku sa ni in kwashi zuwa sun Madina ya fi kun sauƙi akan ku sani muna yi. Suka ce masa wallahi alheri ne, wallahi alheri ne, muna fata kai wallahi buɗe zuciyar ka ya saba wannan. Shi da daga baya zai je zai ce ya yarda a rubuta. A nan sai aka rubuta alqur'ani. Zai ya ce fa akartu aktabbur alqur'ana min al-usufi wal lihafi was-sur rijal. Na fara tattara alqur'ani daga abubuwan da ake rubuta a cikin lokacin duwatsu da tankar dabino da haƙarƙarin raƙuma da kirazan mazaje, ina ta tarawa hatta faqattu ayatan fi min suratul azab fa wajadtu inda Khuzaimah min sabit. Har na rasa wata aya a suratul azab daga ba Khuzaimah dan Sabit shi ya kawo ita, shine minal mu'minina rijalun sadaqu ma adullah alaihi wa minhum man qadara bil mawt wa ma badalu tabdila. Ayoyin cikin lakan ja kun suma haka dai aka tara Qur'ani. A lokacin Qur'anin ba igo ba ƴaƴa ba wasu gundarin baki ne, Laraba ne suna iya biyawa. In ka zo karanta ali da alai da galabin duk ɗaya, tunda ba ɗigo ba ƴaƴa ba wasu. In ka zo iyaka da ataka duk ɗaya, na gudu da bi alhamdulillah nafsan da bisabin duk ɗaya. To ana nan wata rana wani ba kawai ya zo musulunta a Madina zamanin Sayyidina Umaru, yana neman da zai biya masa Qur'ani sai Tauba, sai ya koya masa, sai zo wa azanin min Allah wa rasulihi ila an-nas min al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Haka aya take, tunda ba wasali sai ya biya masa anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu, wanda yake ko barna ce babba. Ainihin ma'anar ayar ga sanarwa daga fadar Allah da manzonsa, ba ruwan Allah da manzonsa daga mushrikai daga yau. To tun da canza wasali yayi ƙasa wa rasuli, wai ba ruwan Allah da mushrikai, ba ruwan Allah da manzonsa. Balar da kai ce a to barantana shi kuma Allah ma kenan ce ba ruwan. Sai Umar ya kira shi ya koya mana, ya ce ba haka ake biyawa ba. Daga nan ya sa doka ya ce kar kowa ya koyar da Qur'ani sai malamin nahu wanda ya san nahu sosai. Shi yasa ka ga malaman qira'a nan da ake da su guda 10 dukkan su malaman nahu. To shikenan dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari cewa inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati arifin faqraw ma tayassara min hadisin Hisham ibn Hakim, wanda saboda lokaci mun ga an daɗe ana zaune shi sa muke takaitawa. A nan cewa wannan Qur'ani an saka da shi kan haruffa guda bakwai, kowa zaɓi wanda yi masaukin biyawa. To a nan zamanin Sayyidina Usman an je yaƙin Azerbaijan, sojojin Iraq da sojojin Sham sai suka haɗu. Su mutanen Iraq, sojojin Iraq almajiran Abdullahi ɗan Mas'ud ne da Abu Musa al-Ash'ari, su ne malaman su na kira. Su kuma na Sham almajiran Abu Darda'i ne da Miqdad ibn al-Aswad, su ne malaman su na kira. Sai kowa na cewa kira ta tafi taka, wannan ce tawa ta fi taka, dan Mas'ud ya koya mu. Wannan ce tawa ta fi taka, Abu Musa al-Ash'ari ya koya mu. Wannan ce tawa ta fi taka, Abu Darda'i ya koya mu. Wannan ce tawa ta fi taka, Miqdad ya koya mu. Huzaifa bin Yaman da yake sai ce subhanallahi, Kira'a ta tafi ta kai babban masifa ne, duk da kira'in annabi ya koyar kuma a ce ta wata riga ta duka ɗaya ne. Da aka sai ya hau doki maza ya zo Madina ya samu sarki musulmi Usman ya ce, ranka ya daɗe, adrik hazihi al-ummata qabla an taktalifa fi kitabiha kama ikhtalafa yahud wa nasara. Maza maza ka kawo al'umman nan ɗauki na gaggawa kafin su saba kan alqur'ani yadda yahudu da suka saba. Ka ji abin da naji. Usman ya kira taron sahabbai su sai na Ali da manyan sahabbai duka, aka yi shawara cewa lokaci yayi da za a rubuta Qur'ani kofin gwamnati wanda za a tura jihohi da malamin kira a kowane kofi, saboda kar saɓani ya ja mutane har su zo su bata su halaka. Sai aka kira tsohon marubuci na wancan kofi da ransa zai dan ne. Aka ɗauko tsohon kofin da ya rubuta, dama kofin yana hannun Sayyidina Abubakar yana khalifa, yana hannun Umar yana khalifa. Da aka yi Umar ya hada sai kowa sai da Hafsa ƴar Sayyidina Umar. Aka karɓo wannan kofi, shi wannan zai aka ƙara masa mataimaka guda uku, su ne Abdullahi bin Zubair, Abdurrahman ibn Haris ibn Hisham da Sa'id ibn al-As. Sai suka sake kwafe Qur'ani, suka rubuta kwafi da dama da za a rubuta gobe. Aka bar kwafi, babban kwafi da a Madina shine masta kwafi, aka tura ɗaya Makka, ɗaya Kufa, ɗaya Basra, ɗaya Iraq, a ɗaya Misra da sauransu, da Sham, aka tura ɗaya Sham. To wannan kowane kwafi da malamin kira'a. To sai ya zama wannan manyan birane na musulunci su ne malaman kira'a guda bakwai nan suka fito a ciki, ko guda 10, da almajiransu guda 20 fitattu waɗanda suke fice. Misali mu Madina muna karanta da kira'an Nafi'ul Madani, riwayan Warshu. Mutanen Makka kira'an Abdullahi bin Kasir al-Makki. Mutanen Iraq akwai Abu Amr ibn al-Ala, akwai Asim al-Kufi, akwai wato da farko akwai Nafi'ul Madani, akwai Abdullahi bin Kasir al-Makki, akwai Asim al-Kufi, akwai Abu Amr ibn al-Ala, akwai Abdullahi ibn Amir, akwai Kisa'i, akwai Hamza ibn Habib az-Zayyat. Wannan guda bakwai duk duniyar musulunci ba malaman kira'a kamar su. Duk Qur'anin da ya saba musu bai kai su ba. Masu yi musu guda uku akwai Abu Ja'far, wato Ibn Qaqa, ya fara koyar da Qur'ani tun yana shekara 50, tun sahabbai suna da ransu. Ya ja sahabbai masabar tarawih da dama, kuma kisa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Yaqub al-Hadrami, akwai Khalaf al-Ashir. Wannan malaman kira'a guda 10 dukkan duniyar musulunci ta haɗu cewa duk Qur'anin da ya saba musu ba a sallah da shi, ba a darasi da shi, dan ba Qur'ani bane. Za a iya sa shi a tafsiri wajen ƙarin bayani wajen da, amma ba za a yi sallah da shi ba, ba za a yi darasin Qur'ani da shi ba. To wannan sai ya zama wannan malaman kira'a su suka rawa, su ne suka gaji waɗannan makarantu na sahabbai na Qur'ani. Amma kafin malaman kira'a su gama mana wannan aiki, a kasa Qur'ani juz'i 30, izu 60, nusu 120, rubu 240, sumuni 480. Daga farkon kowace sura in an yi aya 5 a yi kumsa, aya 10 a yi kulli, a yi wasali, a yi yamala, a yi zawaidi, a yi za a yi waye. Wannan duk ba a yi ba sai da hijira ta kai shekara 75 zamanin Abdulmalik ɗan Marwan. Wannan a lokacin ake wannan. To kaga sannan ya iso mana inda yake, da yake dama Allah ya ɗauki nauyin kiyaye shi. Su aranmomi adawat ne a hannun Allah da Allah ke amfani da su, wato instrument ne a hannun Allah da Allah ke amfani da su wajen kiyaye littafinsa, amma Allah shi ke kiyayewa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani, ko kuma yara Allah ya muku albarka, Allah sa ku dage da tilawa da hadda sosai ba dare ba rana. Wanda suka haddace a cikin su ci gaba da yi, wanda ba su haddace su ƙoƙari su haddace. Allah ya taimake mu, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kuma ina jin sai maganar ɗaurin aure mu. Ina ma baba a yi addu'ar ɗaurin aure cikin mutane su da bayani. Karbi addu'a, bismillahir rahmanir rahim. Addu'a, karbi addu'a. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah akbar, Allah akbar.
Ma ba bismillah. Bismillah, bismillah, ɗaura aure. Ina waliyan ango, ina waliyan
Wakilin amarya.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. A ji ga kusa ba. Alhamdulillah, masha Allah.
Sadakin 150,000.
To.
Sunan amaryan Habiba.
Na'am.
Sunan angon kuma Abubakar.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To ɗan uwa, a saurara da Allah, a saurara.
Malam.
Waliyin amarya.
Akan kala kai zaka bayar.
Shi ne addu'an faɗa.
Ango yana zaune.
Eh.
Kai zaka bayar shi.
Na jama'a ku saurara, a saurara, ku karanta salatu annabi goma goma. Aure tsakanin Habiba da Abubakar a kan sadaki naira 150,000, kuma sun biya sadaki nan na kadar, alhamdulillah, ba a gaban ba. A waliyin ango ya nemi auren Habiba a wajen waliyin amarya, ne aka wakiltar kenan. Kuma na ba da wannan aure ga shi wakilin ango bisa littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu za mu karanta mu addu'a insha Allah. Mu karanta salatu annabi goma goma. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد من أنزل إليه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والقائل: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. والقائل: تناكحوا تناسلوا فإني مكاثر بكم يوم القيامة. وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، فإن السيد أبا بكر طلب إلينا كريمتنا حبيبة على مهر مبلغه 150,000 naira. Za mu ɗaura auren Abubakar kan Habiba kan sadaki naira 150,000. Waliyin Habiba ni kenan, na miƙa aurenta ga shi wakilin Abubakar, shi ma da ba duk mun da kun shaida. Amma ba'du, fa inna ankahnahu iyyaha ala sharti kitabillah wa sunnati rasulih fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa ma yasirna Allah ya gudun tsakanin su, Allah ya tsakanin su, Allah ya ba su zaman lafiya, ba su ruwa ɗaya ba, ya ba su yaya ma da Qur'ani mai tsoron musulunci da rigar Tijjaniya da farko shi wa Allah ta fa'alu. Allah ya Allah ya azuta mu sa a cikin gwamnati da ake albarka na musulunci.
Sai Allah ya saka da alheri.
Ga Ahmad Tijjani
Wanda aka zo lafiya, Allah sa kuma gida lafiya. Da Allah subhanahu wa ta'ala shi wanda ya tafi aikin umra, Allah ya kawo shi gida lafiya. Dukkan bala'i, musiba, sharruka, haɗarurruka na hanyar Ubangiji Allah ya tsare. Da mutuwa kuma ke tare da shi a nan, Allah ya ƙara lafiya. Wannan aure da aka ɗaura, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da zuriya masu albarka. Addu'o'i da shi ya yi a kan wannan aure, alfarman shugaban mu annabi Muhammad, Allah ya amsa mana.
Sauran ƴaƴan mu mata zawarawa ba mazan aure, Allah ya ba su mazajen aure mutanen kirki. Allah ya ba mu zuriya masu albarka wannan ƙasa namu da wannan jiha da wannan gari namu. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan hali da ake ciki, Ubangiji Allah ya yi mana. Allah ya zo mana da yalwarsa, Allah ya zo mana da yalwarsa. Shehu ya kuma shi gida lafiya. Salatu fatihi. Allahumma salli ala sayyidina
Allah ƙara wa shehi Ɗahiru Usman Bauchi lafiya. Allah dawo mana da shi lafiya.
اللهم هذه وهذه وعليك ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Amin.
الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aure ya riga ya dawo. Ubangiji Allah ba da zaman lafiya waliyai. Auren na malamai ne. Eh, auren na malamai ne.
Shi ne ina jin na saman ne na hagu. Za ka yi gane ka kashe ka haɗa naka sai sun
Za a kira yaran su karatu.
Haka nake kasa.
Mana yadda.
Ina zuwa.
Yaya?
Na ce magana. Wace wannan ne?
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
إياك نعبد وإياك نستعين. والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام